Dubi wancan sahabin da ya rinka ma Annabi hidima a gidan shi. Annabi ka ƙoƙarin shi, yace: "Sal gai, me kake buƙata?" Yace: "As'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka in zamanto abokin tafiyarka aljanna, maƙwabtaka da kai a aljanna." Kaga wannan da Annabi ya shiru, sai ya ce: "Awa gaira zalik, bayan wannan ba wani?" Allahu akbar. Sahabbai kenan, sun san duniyan nan duk yanda ta daɗi karewa za ta. Yanzu in wani ne ya ji an ce ba aljanna ba, gafara ma aka ce an yi, banda shi sai mi? Da Annabi ya ce: "Awa bayan wannan ba wani?" Ya ce: "Huwa zaka ya Rasulullah, wannan shine kaɗai buƙata ta." Magana duniya inda ya kazo, tunda Allah ya tsaga wannan, to sai ya bashi abin da zai ci. Wannan madmun ne, abu ne wanda yake garanti tun ran da aka busa maka rai, tun a cikin cikin mahaifiyarka, sai da Allah ya tanda ma mai zaka ci, me zai same ka, me zaka samu, shekara nawa zaka yi, dan wuta ne ko dan aljanna, Allah ya riga ya rubuta wannan. Amma kun san wata hikima ta Ubangiji? Duk da Allah ya rubuta ma dan wuta ne ko dan aljanna, in ka zo duniya Allah yana iya shigar da kai cikin mutum 70,000 wanda yake ma gafara a kowane dare a cikin watan Ramadan. Allah ta yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu umul kitab. Amma duk wanda Allah ya rubuta layin shi a cikin layin 'yan aljanna, Allah bai taɓa ɗauko wannan ya maido nan. Allah ka gafarta mana, Allah ka sanya aljanna ce makoman mu.